بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه. سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده، على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون. ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Professor Egondu, inda muke tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin dukkan watan Ramadan. Yau Laraba 17 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Suratu Fatir. Mun gangaro mun kawo aya ta 40, da ba mun ce aya 45 ce. Don haka yau za mu tashi aya ta 41. Inna Allah yumsiku samawati wal arda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا.
Allah ya ce inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula. Allah shi ka riƙe sama da ƙasa domin kada su gushe, kada su gushe, kada su faɗo, kada sama ta faɗo, kada ƙasa ta jaye. Allah ki riƙe da su. Wannan wata ƙudura ce ta Allah da take nuna ba wanda ya cincinta a bauta ma da gaskiya sai shi. Wannan wani iko da ƙudura ce ta Allah mai nuna Allah kaɗai ya cancanta a bauta ma, domin sama da ƙasa shi yake riƙe su, yana hana su su kuranye, yana hana su su jaye da inda suke su tafi. Wala in zalata, idan kuma suka so kuranyewa, in amsakahuma min ahadin min ba'dihi, babu wani bayan shi da ya isa ya riƙe su. Don haka ya nuna shi ya cincinta a bauta ma, tunda shi ɗaya ka irin wannan aiki, babu mai irin wannan aikin ba shi ba. Innahu kana haliman ghafura, lalle Allah ya kasance haliman, mai yawan haƙuri. Alhilmu shine mai haƙuri, baya gaggautawa bayi ne azaba. Don haka sai mutum yayi abin da ya cincinta da iri nan take a kama shi, sai Allah ya yi haƙuri ya ƙyale shi.
Da yawa mutum ka aikata wani sako da yake ganin wannan saƙon fa na saba ma Allah da yawa, da na cincinta nan take a kama ni. Ji mutanen da ke katun ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga sun cincinci ukuba ta gaggawa ta sauko musu, amma sai Allah ya ƙyale su. Shine haliman, mai haƙuri, mai jinkirin azaba ta sauko. Ji mutanen ma da ake nunuwa suna walakanci da Alƙur'ani, a nuna mutane sun kece Alƙur'ani. Ji yadda ake wahalar da musulmi a Gaza, ake azabtar da su, Allah ya ƙyale, ya yi haƙuri, bai yi gaggawa saukar da azaba da ukuba ga waɗanda ke aikata haka ba. Wannan shine halim. Alhilmu shine irin wannan haƙurin da Allah yake yi na rashin gaggawa saukar da azaba. Don haka tunda Allah ya yi ma waɗannan da suke manya-manya na kabira mujrimiha ne suke aikata irin waɗannan, Allah yake haƙuri da su. To ko kai saƙon da kake yi, kai saurin tuba. Saɓuɓɓukan da kake yi kana ganin Allah yana ƙyale ka saboda yana alhalimu ne, yana mai haƙuri ne, wanda baya son yayi saurin aukar da ukuba ga bayi ne. Me yasa yake haka? Domin jiran su tuba, domin ƙofa ce ta tuba buɗe take. Don shi ya zo cikin hadisul qudsi cewa Allah yana shimfiɗa hannuwa ne da daddare domin ya karɓi tuban waɗanda suka yi laifi da rana. Tun da rana suka yi laifi, amma ya ƙyale su, bai gaggauto musu da azaba ba da ukuba, yana jiran har sai da yamma in sun tuba, sai da daddare in sun tuba. Allah na shimfiɗa hannayen shi da rana domin ya karɓi tuban waɗanda suka yi laifi da daddare. Don haka Allah alhalimu ne. Haƙurin Allah babu irin haƙurin Allah, kamar da kowace siffa ta yi babu irin ta. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Babu abin da ya kama da Allah, kuma yana ji yana gani, kamar da ganne da ji ne ba su yi kama da na kowa ba, haka haƙuri ne bai kama da na kowa ba. Don haka in ka san Allah alhalimu ne, me yake sawa? Sai ya sa ka yi gaggawar tuba. Watan ya jinkirta iqaba, ya jinkirta in wani laifi kake a ɓoye ba a sani ba, wanda ka gani in an sani da kila za a yi ma uquba kaza, da kila yankan hannu, da kila kaza, sai Allah ya ɓoye bai bayyana ba. To abin da yake jira ka tuba. Innahu kana haliman, lalle Allah ya kasance mai haƙuri, mai jinkirta azaba ga bayi nai, ghafuran, mai gafara. Muka ce al-ghafur yana da ma'ana guda, ma'anoni guda biyu ya kunsa. Na farko, mai suturci bawa, ya kasance yayi sabo a sirci ba sani ba, sannan mai yafe mai shi a ranar lahira. Don haka Allah ya cincinci a bauta mai shi kadai. Wayannan siffofin nashi babu wanda ke da irin su, babu wanda ke da waɗanda suka yi kusa da su. Don haka ya cincinci a bauta mai. Shi ke riƙe sama da ƙasa, ya hana su kuranyewa, ya hana su janyewa. In sun so su kuranye, in ba shi ba babu mai iya tsaye da su. Haka abubuwan da a tsakanin sama da ƙasa na wata da rana da taurari, dukkaninsu ikon Allah ne, kuma shi yake hana musu kuranye, shi yake hana musu auka mabayi. Kuma in ba shi ba, in sun tashi auka mabayi, babu wanda ya isa ya riƙe su. Allah, muna godiya da waɗannan ni'imomi da kake muna. Allah ka ƙara muna. Lalle kai ne alhalimu, mai haƙuri da irin saƙon da muke yi, ba ka yi mana gaggawan ukuba, kuma algafuru, mai yawan gafartawa. Allah ka gafarta muna. Wa aqsamu billahi.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا.
Allah ya ce wa da ba da labarin mutanen Makka, ya ce wa aqsamu billahi jahada aymanihim, sun yi rantsuwa da Allah matuƙar rantsuwarsu, duk wanda suke iyawa sai da suka yi. Suka ce la in ja'ahum nadhirun, idan mai gargaɗi ya zo musu, aka aiko manzo cikin su, la yakununna ahda min ihdal umam, za su kasance su suka fi shiriya akan Ahlul kitabi. Sun yi samu labarin irin yadda Ahlul kitabi su aka yi ta aiko musu manzanni, su kashe wasu, su ƙaryata wasu. Suka ce mu ya aiko muna manzanni. Kun ga da Larabawa da Yahudawa asalin su ɗaya, Annabi Ibrahim, wayannan ɗiyan Annabi Ismail, wayannan ɗiyan Annabi Ishaq. Amma tsakanin Annabi Ishaq zuwa Annabi Isa an aiko annabawa da manzanni da Allah ɗaya san iyakarsu, da yawan su aka aiko, aka yi ta aiko musu. To duk aka aiko ma waɗancan sai su ƙaryata, sai su kashe wani, su ƙaryata wani, su ƙi yadda da wani. To da Larabawa suka ji haka, su da yake ƴan uwa ne da su ta haɗuwa da Annabi Ibrahim, suka ce mu in an aiko muna manzo za mu kasance mun fi su gaskata, ba za mu taɓa zama irin su ba. Shine wa aqsamu billahi jahada aymanihim.
Suka yi rantsuwa da Allah iyakar rantsuwarsu, la in ja'ahum nadhirun, idan mai gargaɗi ya zo musu, idan aka aiko musu manzo, aka aiko musu annabi, la yakunanna ahda min ihdal umam, la yakununna ahda min ihdal umam, za su kasance su suka fi shiryuwa daga ɗaya al'umma, ita ce Banu Isra'il. Falamma ja'ahum nadhirun, lokacin da mai gargaɗin ya zo, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma zadahum illa nufura, babu abin da ya ƙara musu sai kangarewa da rashin yadda su bi. Ibnu Kathir yake cewa yukhbiru ta'ala an Quraishin, Allah ta'ala ke ba da labari game da Quraishawa, wal Arabi, da Larabawa, annahum aqsamu billahi jahada aymanihim, cewa sun yi rantsuwa da Allah iyakar rantsuwarsu, qabla irsali rasuli ilaihim, kafin a aiko manzo zuwa gare su. Suka ce la in ja'ahum nadhirun, idan mai gargaɗi ya zo musu, la yakununna ahda min ihdal umam, za su kasance su suka fi shiriya daga ɗayan al'ummomin, ay min jami'il umamil ladhina ursila ilaihim rusul, suna nufin daga dukkan al'ummomin da aka aika ma manzo za su kasance, ko manzanni za su kasance su suka fi shiriya. Qalahu Dhahhakun wa ghayruhu, wannan haka Dhahhak da wani shi suka faɗa. Wa qawluhu ta'ala, ka qawlihi ta'ala, kamar da cewar da Allah yayi, an taqulu innama unzila alkitabu ala ta'ifatayn min qablina, da za su ce ma Allah ranar alkiyama an aiko da littafi akan al'ummomi biyu kafin mu, sune Yahudawa da Nasara, wa in kunna an dirasatihim lagafilin, mu kuma mun kasance mun rafkanu da karanta littafan su, ba mu iya karatun littafan su ba. Aw taqulu law anna unzila alaina alkitabu, ko kuma ku ce da mu aka sauka sama littafi an je lahira, ku ce haka nan, lakunna ahda minhum, da mun fi su shiriya. Allah ce faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum, haqiqa ayoyi bayyanannu shine Qur'ani ya zo muku daga Ubangijinku, wa hudan, da shiriya, wa rahmatun, da rahama. Faman azlamu mimman kazzaba bi ayati llahi wa sadafa anha, wa yafi kowa zalunci bisa ga wanda ya karyata ayoyin Allah kuma ya kauda wasu daga su yi imani da ita. Waka qaulihi ta'ala, Ibn Kathir ya ce kamar cewa da Allah yayi, wa in kanu la yaquluna, ko yake sun kasance suna cewa law anna indana dhikran min al-awwalina, da mu aka sauka sama ambato irin wanda aka sauka sama mutanen farko, sune Yahuda da Nasara, lakunna ibadallahi al-mukhlasina, da mun kasance bayin Allah tsarkakakki waɗanda za a tsarkakewa. Amma da ya zo musu fa kafaru bihi, sai suka kafirce mishi, fa sawfa ya'lamun, da sannu za su san abin da ya auku. Watan Allah dai na ba da labarin mushrikan Makka ne da suka so a aiko musu manzanni, da suka rantsuwa ya aiko musu za su shirya, aka aiko musu kuma suka yi girman kai. Imam al-Qurtubi yake cewa qawluhu ta'ala wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in ja'ahum nadhirun, hum quraishun, sune Quraishawa, aqsamu qabla an yab'atha Allahu rasulahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, sun yi rantsuwa kafin Allah ya aiko manzo ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, hina balagahum anna ahlal kitabi kazzabu rusulahum, lokacin da labari ya same su cewa Ahlul kitabi sun ƙaryata manzanninsu, falu'inu, aka ƙaryata su, aka al'ance su akan haka, min kadhbi nabiyihi minhum, saboda sun ƙaryata annabin Allah a cikin su. Wa aqsamu billahi jalla ismuhu, suka rantsuwa da Allah su kuma wanda suna ne ya ɗaukaka, la in ja'ahum nadhirun ay nabiyyun, cewa idan mai gargaɗi ya zo musu, wato annabi, la yakununna ahda min ihdal umam, za su kasance su suka fi shiryuwa daga wayancan al'ummomin, ya'ani mimman kazzaba rusula min ahlil kitabi, daga wayanda suka ƙaryata manzanni na Ahlul kitabi. Wa kanatil arabu tatamanna an yakuna minhum rasulun, Laraba sun kasance suna gurin a samu annabi daga gare su, kama kanatir rusulu min bani Isra'il, kamar yadda manzanni suka kasance daga Banu Isra'il. Falamma ja'ahum ma tamannahu, lokacin da abin da suka yi gurin ya zo musu ya zo musu, wa huwa an-nadhiru, shine mai gargaɗi, min anfusihim, daga kansu, nafaru anhu wa lam yu'minu bihi, sai suka yi tanfiri, suka ki imani da shi, suka kaushice, suka ki yadda da shi, sai ya kasance sun ƙaryata kansu ga abin da suka kasance. Me yasa suka yi haka? Istikbaran fil ardi.
استكبارا في الأرض ومكر السيء، ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله، فهل ينظرون إلا سنة الأولين، فلن تجد لسنة الله تبديلا، ولن الله تحويلا.
Allah ce istikbaran fil ardi, girman kai a bayan ƙasa yasa ba su yi imani ba. Me yasa ba su yi imani ba? Suna cewa, suna rantsuwa ya aiko musu manzo su ma za su yi imani. Sai aka aiko musu wanda suka yi girman kai ba su amince da shi ba, sun so ya kasance su ɗin ne da suka yi girman kai, kuma su ɗin ma da wani aka aiko cikinsu da wani ba zai yadda ba. Wa makar sayyi'i, da mugun makirci irin nasu. Wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi, sakamakon mummunan makirci ba zai auku ba sai ga ma'abuta ne masu yi nai. Don haka su ɗin da suka yi makircin, su makircin zai ce. Fa hal yanzuruna illa sunnatal awwalina, shin mi suka jira face irin yadda Allah ya halakar da mutanen farko, ya halakar da su, mutanen da aka aiko wa littafai ba su yi imani ba. Falan tajida li sunnatillahi tabdila, ba za ka samu canji ga sunnan Allah ba, ba za ka samu ya canza ba. Yadda halakar da na farko da ba su imani ba, haka kuma zai halakar da ku. Wannan aya an saukar da ita a Makka kafin a yaƙin Badar. Don haka da aka yi yaƙin Badar, abin da ya samu na farko su ma ya same su. Wannan al'umma ita ya mata alƙawalin ba za a halakar da ita kamar yadda aka halakar da magabatanta ba, na halakar da kowa da kowa. Amma waɗanda suka yi wannan makircin, sai Allah ya halakar da su ranar yaƙin Badar, ya kasance sun shiga cikin azaba mai raɗaɗi a hannun muminai a nan duniya kahin su shiga ta lahira. Allah ya ce walan tajida li sunnatillahi tahwila, ba za ka samu canji ga sunnar Allah ba, ta cewa wanda ya yi ba daidai ba Allah zai kama shi ya mai ba daidai ba, wanda ya ƙaryata Allah zai azabtar da shi, azabtarsuwa ta a gaggauto ta ko a jinkirta ta. Su ma annabawan da suka wuce ba da gaggawa aka saukar da azabar ba, sai da aka yi jinkiri. Annabi Nuhu ya yi shekara 1000 ba shekara 50 yana kiran al'umma ta yi. Annabi Musa ya yi addu'a, sai da aka yi shekara 40 aka karɓa. Annabawa in suka zo suka yi kira, a yi musu mutanen su jinkiri, in ba su imani ba sannan a halakar da su. Su ma haka aka wa mutanen Makka, aka kira su, aka kira su, ba su yi imani ba, aka bar su sai lokacin yaƙin Badar Allah ya fidda dukkanin manya-manyan su, dukkanin masu kira zuwa ga shirka suka zo, kuma Allah tabaraka ta'ala ya halaka su ta hanyar mala'iku da hanyar mutane. Ya kasance sun zama tarihi, sun zama abin ambato ga mutane domin su ɗauki izina da gare su. Waɗanda ba su ba na yau da ake karanta ma wannan littafi ba, su ba su ma su shiga tasu taitayi, zai yi Allah ya kama su ta inda ba su yi tsammani ba, domin Allah ya yi alƙawarin cewa sunna ta yi ba ta canzawa, sunna ta yi ba ta juyawa. Haka yadda ya yi ta ga mutanen farko, haka yake yin ta ga mutanen ƙarshe. Wanda ma Allah bai kama ba a nan rayuwar duniya, Allah zai kama shi a lahira. Kuma inna baqasha rabbika lashadid. Sai Allah ya ce
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا.
Allah ya ce awalam yasiru fil ardi, shin su wayannan mutanen Makka ba su yi tafiya ba ne halan cikin ƙasa? Ba su ke rihlatu shita'i was saifi ba, ba su suke zuwa Sham ba, suna kawo abinci, ba su yi tafiya cikin fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, su yi gani yaya sakamako, yaya makomar wayanda a gabanin su ta kasance, wayanda suka ƙaryata manzanni. In za su tafiya sai sun biya a diyar Thamud, inda Samudawa aka halakar da su, suna ganin irin abin da ya same su. Kuma hanyar su zuwa Sham, duk garin da suka bi garuruwa ne wanda annabawa aka aiko, annabawa suka yi zama, wanda labari ya yi tawaturi cewa mutanen da suka zamna nan sun ƙi imani da Allah, sun ƙi gaskatawa, kuma Allah ya aiko musu azaba. Don haka tafiya idan za ta kawo maka fa'ida, ka ga wasu abubuwa da za su ƙara maka ni'ima, tana da fa'ida. In ba za ta kasance kawai yawon shaƙatawa da shan iska ba, ya kasance a'a, tana da fa'ida ka dibi wasu abubuwa da Allah ya aje wasu garuruwa wanda bai aje su garinku ba, wasu mutane da Allah ya aje wasu garuruwa. Don shi Hausawa ke cewa gari banban, Allah ɗaya gari banban. In ka je ka gani wani abu sai ya ƙara maka imani. Kila na garinku saba ganin shi yau da gobe da jibi ya sa ya ƙosar da kai, baka ganin cewa wata mu'jiza ce ta Allah, baka ganin cewa wani aya ce ta Allah ya aje.
In ka je na wani gari da su kuma nasu sun ƙosa da shi, yau da gobe sai ya kasance ya zama izna gare ka, su kuma in sun zo garinka sai su ga izna. Amma su mushrikan Makka wuce wannan irin wannan izzat, duk inda suka tafi suka kama kafin su kai Sham, za su ji labarin mutanen da Allah ya halaka, a mutanen da Allah ya aiko annabi ba su yarda da shi ba, Allah ya halaka. Za su ji labarin Adawa da Samudawa da labarin mutanen Madiyana da labarin mutanen Annabi Musa a nan suka yi nan gefen Misra, labarin Annabi Musa da mutane ne da Fir'auna da ya ƙaryata da Ƙaruna. Duk labarai sun haɗe a ƙasashen Larabawa, suna jin wannan. Sannan suna tafiyan nan ta kasuwanci zuwa Sham, suna tafiyan nan ta kasuwanci zuwa gefen Iraki, duk suna jin labarin yadda Allah ya wa annabawa da suka gabata. Shine Allah ya ce awalam yasiru fil ardi, shin ba su yi tafiya a bayan ƙasa ba? Fayanzuru, sai su gani da idonsu, su gani da idonsu. Kaifa kana, idan nazara ba ta yi ta'addi da komai ba, tana gani na ido. Fayanzuru, sai su yi gani da idonsu. Kaifa kana aqibatul ladina min qablihim, yaya makoma, yaya ƙarshen waɗanda suka kasance kafin su suka kasance. Kanu ashadda minhum quwwa, sun kasance sun fi su ƙarfi. Ji abin da Adawa ke cewa man ashaddu minna quwwa, wa ya kai mu ƙarfi? Wanda kanu yanhituna minal jibali buyutan, sun kasance su ba zuwa suke yi ba su gina gida, sai da su samu ƙaton duci sai su fidda ƙofa da window da ciki kawai da taga, saboda ƙarfin su. Ducin yana da ƙarfi da ducin shi zai kasancewa a madadin gida, kuma Allah ya halakar da su. Kuma waɗannan mutanen Makka suna da labarin, suna tafiye-tafiye, sun san labarin su. Sai Allah ya ce sun kasance sun fi su ƙarfi. Su mutanen Makka kafin zuwan musulunci an fi su kowane irin ƙarfi, an fi su ƙarfi na jiki, an fi su ƙarfi na ilimi, an fi su ƙarfi na tattalin arziki. Yanzu misali in ka dibi ƙarfi na jiki ga Adawa da Allah ya ba da misali, wanda yake yanhituna minal jibali buyutan, wanda ke iske babban dutse su sassaka, su fidda tagogi, su fidda ƙofa, su fidda cikin ɗaki, ya kasance masu ƙarfi ne. Har suna cewa Allah bai halicci mutanen da suka kai su ƙarfi ba, kuma Allah ya tabbatar da ya ba su ƙarfi, ya yi musu ni'ima da ƙarfi. Ta ƙarfi mutanen Makka ba su kai wannan ba. Ta ilimi, mutanen Makka mutane ne waɗanda ba su iya karatu, ba su iya rubutu. Ya haɗa su da mutanen Madina wanda yake Yahudawa ne, da sauran mutanen Sham har zuwa Iraki, wake mutane ne wanda an taɓa sauko son musu da littafi, ya kasance suna da ƙarfi. Na uku, ƙarfin tattalin arziki, ba su da komai, sai sun je sun yi wahala, sun yi tafiya inda ƙasashen Sham sun samu abinci su taho. Amma kuma Allah ya saukar da manzanci cikinsu domin ya gwada su, domin abin ba na ƙarfi ba ne na ilimi, ba na ƙarfi ba ne na jiki, ba na ƙarfi ba ne na tattalin arziki. Saboda zaman Makka lokacin talakawa da zaman su ba kowa ba, ya kai cewa da Farisa da Rum da ke faɗa babu wanda ya kama su, babu wanda ya kusa da su. Idan ƙasa tana talaka, na sha baku misali, in ƙasa tana talaka, manya-manyan ƙasashe da ka yaƙi babu ruwansu da ita. Don haka in komi wata ƙasa ta yi ƴar ƙarama ce ba ta da kuɗi, America yanzu ba ta cewa ta zo ta danne ta, sai ta je, bari ta je Iraki, bari ta je Syria, bari ta je Libya, bari ta je ƙasashen da adda man fetur, wayanda adda ma'adinai, su kowa yake son su kasance ƙasa gare shi. To haka nan mushrikan Makka suka kasance a da, babu mai son ya kasance ƙasansu. Daular Farisa da daular Rum kullum faɗa suke, kullum yaƙi suke tsakaninsu, suna an ƙananan ƙasashe. Amma Makka babu shukoki da suke fitowa, ya kasance cewa in kun ka anshi Makka, kun anshi liability ne kawai, sai dai ku ku dinga kawo musu abinci. Ba su da wani ma'adinan ƙasa, ba su da wani ilimi, ba su da wani ƙarfi da ya tashi yaƙi ake tafiya da su a yaƙi. Sun kasance ba kowa ba ne. Don shi ya kasance ji yanzu misali da ake faɗin wutar da a Farisa da ake malaman tarihi ke faɗi, da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1000 tana ci bata mutu ba, sai da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam ta mutu. Wayannan littafan tarihi sun ɗauko wayannan kisoshin na wannan wuta. To in wannan tarihin ya tabbata gaskiya ne, to kaga ai iyakar kaiwa makura ta technology, ai shekara 1000 wuta bata ɗauke ba. Har yanzu Najeriya ba mu kai wannan ba, ko ƙasashen da suka ci gaba, America ba su shekara 1000 da samun wutar lantarki ba. Wai a ce to su ba wuta, wuta ce an kunna ta shekara 1000 ana hura ta, in wannan ta wuce wannan su wuce, har aka kai ga lokacin da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga sun kai makura wajen ci gaba na zamani. Don shi da musulunci lokacin Sayyidina Umar ya je ya ci nasara a gunsu, a lokacin ya koyo abubuwa da yawa na tsari. Su tuntuni sun ci gaba da tsarin da Ba a kwatanta shi da na Larabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo yayi shugabanci ma jama'a na adalci, ya kwatanta, sai kasance ya haifar da al'umma da suna da ƙarfin da za su je su yaƙi irin wa'ancan al'ummar da adda komai da komai na ci gaba da technology. Lokacin Sayyidina Umar aka je aka yaƙe su, a can aka koyo abubuwa da yawa na gudanar da mulki. Wajen su aka koyo 'yan sanda da sojoji. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu 'yan sanda, babu sojoji, sai dai an tashi jihadi a ce hayya alal jihad, mutane su dinga fitowa, su ne dai civilian, su ne kuma mayaka. Sai Ahlus sufa da annan suna jira an ce jihadi su fito su ma a tafi a yi da su. A gare su aka koyo albashi. A da babu albashi, sai dai in an samo duk abin da akwai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wane ya ɗauki raƙumi 100, wane ya ɗauki raƙumi 50, wane ya ɗauki raƙumi 30, wane ya ɗauki kaza, wane ya ɗauki saura. Ba a san a aje ba. Gare su aka koyo budget. Sayyidina Umar aka fara budget duk shekara a rubuta miza ayi kaza. Lokacin da ya zo wajen rubuta albashi da budget na shekara, aka ce ka fara da kanka, kai ne na farko. Ya ce a'a, a fara da 'yan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance su ne na farko, kowane shekara ga abin da ake ba su. A wajensu aka koyo irin masallatai. A da ba haka masallaci yake ba. A da masallaci bai da irin wannan mihrabi, bai da irin hasumiya, bai da irin a masallaci ɗaki ne kawai haka yake tafi kamar yadda yake four corner ko ina daidai. Da aka je wajensu aka ga sun ƙawata masallatansu, sai aka kusa ƙawata wajajen ibada su, aka ɗauko aka yi ma na musulmi bayan musulunci ya shiga garuruwansu. Ala kulli halin, da musulmi da ƙarhin imani kaɗai suka iya samun shiga waɗancan garuruwa, amma da suka tafi komi an fi su, an fi su ƙarfi na jiki, an fi su civilization, an fi su wayewa. Don shi sanannen kissan nan ta Abu Ubaida bin al-Jarrah, ɗaya daga cikin asharatul mubashshiruna bil janna, wanda yake shi a gefen Palestine, shi a gefen Sham, da ya zo ya samu nasara akan su na ansa Baitul Maqdis, aka ce mai, suka ce ba za su bayar ba sai Umar ya zo, shi da ya aiko shi, shi da ai shugaba. Sai da Umar ya kama hanya daga Madina ya zo ya rubuta mai cewa ka zo ga abin da ake ciki, mun samu nasara akan wannan masallacin mai alfarma wanda muke roƙo Allah ya ba mu nasara akan shi yanzu, Allah ya ba mu iko, wanda ake wahalar da mutanen Gaza, ake ta kashe musulmi akan shi. Suka ce Sayyidina Umar zai zo. Sayyidina Umar ya tashi shi kadai, sai bawa ne, ya kama hanya ya tafi daga Madina zuwa Baitul Maqdis. In ya hau raƙumi ana tafiya, yana hawa abin hawa, idan bawa ne ya gaji ya hau shi kuma ya ja, idan bawa ne ya gaji, idan suka kawo wajen bacci su kwanta su yi bacci su huta, har sai da suka iso Sham, suka iso Baitul Maqdis. Suna isowa, ko da aka zo ton ɗin bawa ne, bawa a bisa raƙumi, Sayyidina Umar yana ja. Abu Ubaida ya yi sauri ya je ya tarbe shi, ya ce ya Amirul Mu'minin, za ka zo muna da haka? Ga Amirul Mu'minin za ka zo ka kunyata mu, rigarka faci 17, kai ne ake jira, ga sunan sarakunan sun yi kawa, an yi komai, ana jira manya-manya, ana jira a ce kai ka to ka kunyata mu haka. Sai don haka ka tsaya nan wajen gari ka yi wanka, a kawo maka tufafi kai ma na alfarma ka sa ka shigo, su san mu ma muna da shugaba ɗan ƙwambo. Sai ya ce ilaika an, ya ce jaye ka bani wuri. Nahnu qaumun azzana Allahu bil Islam, mu mutane ne da Allah ya girmama da musulunci. Fa mahama btaghaina al izzata bi ghairihi adallana Allah. Duk da muka nemi izza da buwaya da wani musulunci, Allah zai kaskasta mu ne kawai. Ai ba da kyawun riga muka ci Baitul Maqdis ba, da wannan imani da a cikin jikin mu muka ci shi. Don haka ya zo da wannan faci 17, kuma ya zo ya hau, ya zo kuma Allah ya bashi nasara. Kun ga wannan mazhaba Abu Ubaida, wannan mazhaba Sayyidina Umar, haka take mazhaba Shehu Dan Fodiyo da mazhaba Shehu Abdullahi da Shehu da Sarki Musulmi Muhammadu Bello, cewa masu addini ya kamata a gansu sun cika ido, ko kuma nahnu qaumuna azzana Allahu bil Islam. Sayyidina Umar yana ganin cewa mai addini bai kamata a gan shi da wata kawa da cika ido da waye ba, imanin nan kawai shi yake amfani da shi, kamar dai da Sheikh Abubakar Gumi yake haka nan dai, kawai jallabiyar nan guda biyu kawai ita ta ishe mutum, kawai yana da imani da karatu da waye ya isai. Amma kun ga wannan shi kuma Abu Ubaida yana ganin cewa ya kamata a hito da haiba, ya kamata a hito da kyalkyale. Haka Shehu Usman Dan Fodiyo yake gani, kamar da Sayyidina Umar yake gani, ya kamata Ya kasance cewa Shehu Dan Fodio yana ganin ya kamata ya kasance cewa imanin ne ba tufafin ba ne. Amma Sarkin Musulmi Muhammadu Bello a littafi ya rubuta akan haka, ya ce yanzu mutane sun lalace, duniya suke so, in ba su ga mai addini da duniya ba, ba su sauraren shi. Don haka mazhaba ce ake bi duk ƙasashen Hausa, za ka ga liman da rawani da malfa da alkyabba da sanda, kaga duk ya cika maka ido ya fito. To wannan mazhabar Sarkin Musulmi Muhammadu Bello ce, ita sai daidai da mazhaba Abu Ubaida cewa ya kamata a ga haiba, ya kamata a ga cika ido, ya kamata a sa turare a ga haiba, a sa babbar riga mai manya-manya aiki da babbar rawani ya fito. In ka ga mallami to zaka zai fi shiga cikin ido, zai fi ya kasance yana da girma a idanu. Dukkanin su dai mazhabobi ne biyu na magabata, duk wanda ka riƙa tana yi. Wala Allah mazhabar Sayyidina Umar ta fi ƙarfi ga alama, wallahu ta'ala alam. Amma dai Allah ya ce su mutanen Makka ya kwada wanda suka fi shi ƙarfi. Duk wannan domin bayanin sun fi su kowane irin ƙarfi ne. Duk wani ƙarfi na tattalin arziki, wani ƙarfi na iyawa, wani ƙarfi na abubuwan da in ba amana da suke da ita ba, don shi da aka zube zinarin da aka anso gare su gaban Sayyidina Umar ya aza kuka, ya ce mutanen da suka aje wannan amanar da aka ba su, to lallai babu abin da ba za su iya yi ba, radiyallahu anhum wa ardahum. Kuma al'umma lokacin da ta kasance tana da ƙarfi, lokacin da take da wannan ƙarfi ne na imani, sai kasance an fita ƙarfi na jiki, an fita ƙarfi na tattalin arziki, an fita ƙarfi na sojoji, amma akwai ƙarfi na imani, sai Allah ya ba da nasara, ya ba da nasara akan ta. Muna roƙo Allah ya mai san muna wannan izza da wannan nasara da wai musulmi suke ji. Sai Allah ya ce kanu wa kanu ashadda minhum quwwa, wanda suka gabata sun fi mutanen Makka ƙarfi. Don haka ba ta ƙarfi bace. Wa ma kana Allahu li yu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ard, babu wani abu da yake gajiyar da Allah a sama ko ƙasa. Wani ya nuna lokacin da musulmi suka riƙe imanin su da ƙarfin su, to babu abin da zai gajiyar da su, domin suna tare da Allah a sama da ƙasa, sai ya kasance ƙarfin Allah ya sa ba iya gajiyar da su ba. Kuma haka aka yi a yaƙin Badar, mutum 310 wani abu suka rinjayi mutum 700 da wani abu fiye da ninkin su. Bil munasaba, irin yau aka yi yaƙin Badar daidai 17 ga watan Ramadana, kuma musulmi suna ɗauke da azumi, kuma suka yi wannan yaƙi kuma suka samu nasara. Na farko su 310 wani abu, na ɗaya kenan. Su kuma wayancan su 1000 suka fito, wasu ɗari kaɗan suka koma suka ce ba za su yaƙi ba, dama Allah yana nufin su da rahama, ashe daga baya za su shirya. Na ɗaya kenan. Na biyu, su wayancan sun fito ne baɓaran wari'a annasi, sun fito da girman kai, suna wa riya, sun fito yaƙi ne da shiri da kayan yaƙi. Su kuma wayannan sun fito ne domin su kama a kayan raƙumma, ba su fito don su yaƙi ba. Su ba da shirin yaƙi suke ba, su fito da makaman yaƙi ba, ba su fito da raƙumma ba, ba su fito da dawakin yaƙi ba, ba su fito da komai ba. Amma saboda ƙarfin imaninsu Allah ya ba su nasara, kuma suka yaƙi wayancan mutanen kuma suka samu nasara, wanda ita ce nasara ta farko da musulunci ya samu, ita ce mafi girma kuma da ta ba da hanya har aka buɗe Makka. Saboda me? Wa ma kana Allahu li yu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ardi. Babu abin da ke buwaya Allah a sama da ƙasa, ko kai da mutanen da suka sawo ka gaba, da mutanen da suka sa maka ido, da mutanen da ke son su ga bayanka, idan ka dage ka sa Allah gaba, ka riƙe Allah, ka riƙe gaskiya da amana, babu abin da za su yi maka, domin babu mai iya faɗa da Allah, babu mai iya faɗa da mai gaskiya. Don haka ko sun yi ma ba za su iya gajiyar da kai ba, domin Allah ya ce babu abin da ke gajiyar da shi a sama da ƙasa, domin shi yake da su. Innahu kana aliman qadira. Lalle Allah ya kasance masani ne kuma mai ƙudura ne, mai iko ne. Ya san waɗanda suka saba mai, ya san abin da yasa suka saba mai, kuma ya san sakamakon da ya yi musu tanadi. Sai aya ta ƙarshe. Walau yu'akhidhu Allahu
ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى. فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا.
Allah ya ce walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu, Da Allah yana riƙon mutane da abubuwan da suka yi. Da zuba ya ce muna innahu kana haliman gafura ba, ce muku ma'ana alhalimu shine wanda ka yi laifi yana da ikon kama ka ya ƙyale ka. Kaga iyakar hilmu kenan, kuma ya ƙyale ka don ka tuba. Mutane suna shirka, mutane suna cewa Allah yana da ɗa, mutane suna yi ma Qur'ani walakanci. Allah ya aiko manzanni, wasu aka kashe su, Allah yana gani da aka kashe su, yana da iko ya hana, bai hana ba. Aka azabtar da wasu muminai, duk Allah yana da iko, shine haliman, mai haƙuri. Sai Allah ya ce walau yu'akhidullahu an-nasa bima kasabu, da Allah yana damƙan mutane da abin da suka aikata, to an kuka yi laifi a kama ku, ma taraka ala dhahriha min dabba, da Allah bai bar dabba ko ɗaya a bayan ƙasa ba. Da laifi da 'yan adam ka yi ya isa a kama dabbobi da shi, a kama ƙwari da shi, saboda yawan laifin da suke yi, da ko dabba ɗaya ba a bari. Da laihin za a yanke hukunci, da za a ce an yanke maka wannan hukuncin ya kai da kai da makwabtanka da ƙwarin da a gidanka da ko bai ku isa kun cincinci hukuncin kisa. Za mu zo mu karanta wasu daga cikin salaf da suka faɗi haka. Walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma, sai dai Allah yana jinkirta su zuwa wani lokaci abin ambato, shine halimun kenan, alhalimu mai tsananin haƙuri, mai tsananin jinkirta uquba zuwa wani lokaci. Kuma da yake alhalimu domin a tuba, in kahin wannan lokacin ya ce an tuba. Yanzu ji labarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu wanda ya kashe mutum 100. Je yi ta kashewa, yayi ta kashewa, Allah yana ƙyale shi, kuma tuba ne zai karɓa. Ya kashe na ji lokacin da ya kashe na 17 da 18 da 19, yayi ta ya kashe na 48 da na 67 da na 84 da na 99, duk Allah ya ƙyale shi. Sai kuma Allah ya so ya tuba kuma ya karɓi tuba ne. To yana ka sai ka ce to su wa'ancan ya za a yi da su kenan? Su kenan a banza ta hausu? A'a, su ranar lahira su kuma Allah zai ninka musu lada, sai ya ninka musu rahama, sai ya ninka musu, sai su gani, sai su amince, sai su yafe, sai su ma su yi aljanna, wannan ya shiga aljanna. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya yi dariya daga mutum biyu. Na farko wanda ya kashe da wanda an je yaƙi ne jihadi fi sabilillahi, sai kahiri ya kashe musulmi. Ranar lahira kahirin nan sai ya ga sai musulmin nan sai ya ga kahiri ga ya to aljanna, sai ya babaki ya riƙe shi. Ashe baya ne ya musulunta, shi ma ya je ya yi jihadi a kashe shi fi sabilillahi. Don haka kaga duk su biyu kowanne ya samu aljanna. Amma wannan zai ga cewa ai ni aka kashe, to kai da aka kashe Allah ya ninka ma lada, ya saka yi shahada ta hannu nai, Allah ya karrama ka ta hannu nai, kuma ya karɓi shahadar dukkaninku. Don haka da Allah yana damƙar mutane, ji abin da Allah ya ce, law yu'akhidullahu nasa, da Allah yana damƙan mutane bima kasabu, da abin da suka aikata, ma taraka ala dhahriha min banasin, ba sai ce min dabbatin. Zunubin da mutane ka yi ya isa a halakar da duk wanda a bayan ƙasa na dabbobi da ƙwari. Don shi yanzu ma taraka ala dhahriha min dabbatin, gaba ɗaya dabbobi. Saboda al'ummomin da aka halaka bayan su gabanin su gaba ɗaya aka halaka al'ummomin da mutane ɗai suka yi laifi. Ibnu Kathir ya kawo wani athar, ya kawo wannan aya, sai ya ce law yu'akhidhuhum bi jami'i dhunubihim, da Allah yana riƙon mutane da dukkanin zunubansu, la ahlaka jami'a ahli al-ardi, da Allah ya halaka dukkanin wanda a bayan ƙasa, wa ma yamlikunahu, da abin da suka mallaka, minad dawabi, na dabbobi, wa arzak, da arzikinsu da suka mallaka. Yace qala Ibn Abi Hatim, Ibn Abi Hatim ya ce haddathana Ahmad ibn Sinan qala haddathana Abdurrahman qala haddathana Sufyan ath-Thawri an Abi Ishaq an Abi al-Ahwas an Abdullah, shine Abdullah ibn Mas'ud, qala ya ce kadal ja'lu an yu'adhaba fi juhrihi bi dhanbi ibn Adama, kyankyaso yayi kusa a halaka shi a cikin ramenai saboda zunubin da bani Adam suka yi. Thumma qara'a, sannan ya karanta wannan ayat, law yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba. Da Allah yana damƙan mutane da abin da suka aikata, da bai bar wata dabba ba a bayan ƙasa. Don haka hatta da kyankyaso da bai tsira ba. Sai dai walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma, sai dai Allah na jinkirta su zuwa wani ajali abin ambato. Fa idza jaa ajaluhum, idan ajalin su yayi, kamar yadda yaƙin Badar ya kasance ajalin wayancan mutanen, fa inna Allaha kana bi ibadihi basira. Allah shi yafi basira, shi yafi sani abin da zai yi da bayi ne, shi yafi mai iko akan ganin su. Wata yana barin su sai sun kawo ajalin, sai ka Allah cewa za a yi da duk zai kama su, sai ya ce shi yafi sanin bayi ne, shi yafi sanin yadda ya kai musu. Don wasu sai sun zo suna bisa shimfiɗan mutuwa kuma Allah ya sa su musulunta, babu yadda za a yi.
Ji wanda ya fito yaƙi da sahabbai ya ce la ilaha illallah, Khalid ya kashe shi. Annabi sassa ya ta faɗa, ya ce aqataltahu ba'da an qala la ilaha illallah? Ya ce inna ma qalaha tawaqqiyan ya Rasulullah. Qala ashaqaqta qalbahu? Ya ce ya hito yaƙi cikin kafirai, da aka ɗaga takobi za a kashe, sai ya ce la ilaha illallah, sai aka kashe shi. Da aka zo a gaya ma Annabi sassan, sai Khalid yawa Khalid faɗa, ya ce yanzu ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? Ya ce ya Rasulullah, ya ce yana tsoron takobi ne. Ya ce ka binciki zuciya tai? Akwai makwabcin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Bayahude da bai da lafiya, wanda ke zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima, ya je yana bisa shimfiɗa, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi bisa shimfiɗan mutuwa. Annabi ya kira shi kuma ya karɓa musulunci, ya mutu da kalimar shahada. Duk wannan yana nuna cewa Allah ya ce fa idza jaa ajaluhum, idan lokacin su yayi, to ba azabtar da su ya ce zai ba. Fa inna Allaha kana bi ibadihi basira. Allah shine mai gani game da bayi ne, shi yafi sanin abin da suka cancanta. Wasu su sai sun zo shimfiɗan mutuwa Allah ya gafarta musu, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqa alaihi alkitab fayamala bi amali ahli aljannati fayadkhulaha. Don haka sai mu yi ta kiyayewa Allah roƙo, Allah ya sa mu cika da imani, ƙarshen ba farkon ba. Allah ɗaya san mai ƙarshen ƙwarai, Allah ya sa mu yi ƙarshen ƙwarai. Anan muka kawo ƙarshen Suratu Fatir mai aya 45. Kamar yadda muka faɗi, surar Makka ce. Kun ji cikinta babu wani hukunci da muka karanta, babu hukunce hukunce, dukkanin shi tsawatarwa ne, gargaɗi ne da bushara da jawo hankali zuwa imani da yin misalai da yin jawo hankalin mushrikan Makka da yake ba su da littafi. Wani lokaci Allah ya musu da taushi, wani lokaci Allah ya goranta musu ba su da fa littafi, wani lokaci Allah ya jawo hankalinsu, duk dai domin su yi imani. Haka duk mushrikan da ke bayan duniya, wannan sura tana nan tana kiransu zuwa ga imani. In sun yi imani, imanin ya fi musu. In ba su yi imani ba, fa inna Allaha kana bi ibadihi basira. Sai akwai nan za mu dakata. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Allah ya shafe shi cikin zukatanmu, Allah ya shafe shi cikin littattafanmu. Tayyib, sai akwai tambayoyi da muke iya ansawa. Kafin tambayoyi, a cikin asusun marayu akwai wani baban Sadiq Busin da ya turo da miliyan 1 shi ma a jiya. Allah ya saka mai da alkhairi. Ana nana turo, akwai masu naira 500, akwai masu naira 1000. A naira 500 akwai masu naira, ka rena ne? Ka rena? Ko mai naira 100, ya kuma masu naira 100 ana ta turowa. Kuma baka san ba kila ma tafi miliyan lada, baka sani ba. Eh. Shekaran jiya wata mata ta aiko mini naira 50 ai. A nan dai.
Allah ya saka da alheri. Amma insha Allah yanzu kan mai miliyan 1 samu a cimma yana da wahala. Allah ya saka malam da alheri. Wannan sura ya sa ta mai hujja da ita zuwa ga aljanna. Mai tambaya ta farko yana magana akan yana aikin printing. Shi ne ke neman halaccin mutum ya yi design na indigene certificate a biya shi. Ya ce an sha kawo masa a indigene a ce ya yi design exactly irin ta, domin wai ana nema a cika wani aiki wanda ko na police ko wani abu, wanda kuma za a rufe, ya yi applying na indigene amma na tsoron a rufe kafin waccan da ya processing ta hito, sai ya zo a buga masa. Shi ne shi mai buga ke neman halaccin bugawar da yake yi.
Baya halatta ka buga fake certificate, baya halatta ka buga. Wannan ta ce ma shahadatu zur. Annabi ya ce ala wa shahadatu zur da kuma shahadatu zur. Kuma sunanta da Larabci shine shahadatu zur, fake certificate. In za a fassara da Larabci sunanta shahadatu zur. Don haka baya halatta ka buga, ba daidai ba ne wannan, cin amana ƙasa ne, cin amana al'umma ne, kuma ƙarya ne ka rubuta wane certificate ɗan indigene gari kaza ne, ba indigene gari kaza ba ne. Idan local government ta kawo ka buga mata, ka buga mata, don suke da izini da inci su ba kowa cewa su tabbatar da kowa ɗan wata local government ne. Amma buga certificate ta primary ko ta secondary ko takardun makaranta ko indigene ko wani abu ga wanda ba shi ya kamata a fi sama ba, ba daidai ba ne. Wallahu ta'ala a'lam.
To wannan yana tambaya shi kuma akan hukuncin masu ɗaukar hoto ko sana'ar ɗaukar bidiyo a biya su. Halacci.
Dama mun yi ta faɗi a wannan tafsiri, mun karanta a karatun Adabuz Zifaf cewa hoto baya da kyawu, haramun ne. Malamai sun yi saɓani ga wanda ake ɗauka da kyamara da wanda ake ɗauka da bidiyo, kuma shi ma wanda ya nisance shi ya fi. Babu shakka akwai saɓanin malamai a kai.
Amma dai mafi yawa, mafi ilimi a wannan zamanin, bayan kyamara ta zo, mafi ilimi da mafi tsoron Allah da sun tafi akan cewa duk waɗannan abubuwan ba su da kyau. Don shi ba za ka ga bidiyon Sheikh Nasiruddin Albani yana magana ba, kuma Allah ya kai ilimi ne a ko'ina a ko'ina. Ba za ka ga bidiyon Bin Baz yana magana ba in ba wanda aka ɗauka bai sani ba. Za ka ga na Uthaymin can ba a rasa ba, kamar wanda aka ɗauka a America da wanda aka ɗauka a Riyadh, amma dai dukkaninsu ba su zama. Yanzu akwai manyan malamai, Sheikh Abdul Muhsin Abbad, ba su zama a ɗauke su da bidiyo ko a ɗauke su da kyamara ko da waye domin a yaɗa da a wasu a ce ko za a sa a TV ko kaza. Sun yi imani da cewa wannan abubuwan ba daidai ba ne, don haka sun bar su. Don haka wanda ya bari ya fi wanda ya yi, kuma wanda ya bari duka da na kyamara da na hoto, don haka duk wanda ya bari ya fi wanda ya ce ya yi, ya lura da wani saɓanin malamai. Shi kuma kada abin ya zama faɗa, ana iya laɓewa ta wani gefe ya kasance an kafa hujja da shi. Amma dai wanda ya bari gaba ɗai shi ya fi. Bin Baz rahmatullahi alaihi an tambayi hukuncin fitowa a talabijin, sai ya ce haramun ne, ba ya halarta mutum ya fito a talabijin ko me yake. Sai wani ya ce mai, na ganka a talabijin kana fitowa, sai ya aza kuka. Ya ce don na fito a talabijin shi ke nuna cewa halal? Sai ya ce baka haramun ne, ka ce ka gane ni a talabijin. Da yawa an ɗokan ba tare da na sani ba. Wata rana ɗayib haka ne dai, kaga sai Allah ya yi musu rahama, Allah ya yi ma irin Bin Baz rahama da irin Albani rahama rahmatullahi alaihim, suka rasu tun kafin a yi waya mai kyamara. Da duk suka ga bidiyon su ko ina da hotunan su, ba su sani ba, kawai suna karatu zaune wani zai sa ya ɗauke su, ba sai sun sani ba, ko ina da ko ina za ka gani. Akwai wata ran da na taɓa wani rubutu a Facebook lokacin da Dr. Aid Al-Qarni aka halbe shi, aka kwantar da shi asibiti, sai Sheikh Salihu Al-Fauzan sai ya je diba shi, sai aka ɗauke shi a hoto, sai shi Aid Al-Qarni sai sa shi a page ne na Facebook cewa Fauzan ya zo, Sheikh Salihu Al-Fauzan ya zo diba ni a asibiti. Sai ni rubuta a Facebook ne ce Allah ya yi ma Albani da Sheikh Fauzan yana cikin masu ganin haramu ne a ɗauka, yana cikin wanda ba su ganin halar sai ya ɗauki hoto. Amma yanzu hotuna ne nawa ne a Facebook ko videos ne nawa? Kullum sai na ga video ne, ko ɗazu na ga wani video ne a Facebook. Kullum sai kaga video ne a Facebook, kullum sai kaga hoto ne a Facebook. Amma yana cikin masu ganin haramun ne, amma an kawo lokacin da ko ka ce haramun ne. A farko na san sadda, ba a farko ba, na san sadda in ka shiga masallacin Makka da kyamara, in an anshe ta fashe ta aka yi nan, ba season ɗinta ake ba, in an anshe ta fashe ta ake a nan. Amma yanzu mutum nawa ne ke live suna tawafi? Irin ya yawan da babu ba a iya hanawa, yawan wayan kowa yana da waya ya kai cewa ba a iya hanawa. Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti a wannan aya, wace aya ce? Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiqhu min adhabin alim. Da ya zo yana fassara ta, wanda ya yi nuhin masallacin Makka bi ilhadin, da ilhadi da kwatasuwa da zalunci, za mu ɗanɗana mai azaba mai raɗaɗi. Ya ce masu ɗauka da kyamara suna nuna ana sallah aka duhi, ya ce su wahisu zalunci a masallacin Makka. A masallacin Makka limammai na sallah, a ɗauko da kyamara, mutanen Misra suna yaɗawa a gidajen tibin su. Ya ce suna shiga cikin wannan ayat. To yanzu inda ya kawo wannan rayuwar da sai Allah ɗaya sai iyaka. Bancin live ma, ita kanta hukuma tana yin live TV, sannan kowane limami ma yana da nashi page, wallahu alam da shi ya buɗa ko kuma wasu suka buɗa da sunan shi, wani verified page wanda aka sa shi, shi ma yana nashi karatu. So an matil balwa, yanzu abubuwan sun yi yawa. To lokacin da ni wannan rubutun, ashe wani malami a Sokoto yayi huɗu ba ran Lahadi na yi, ashe wani malami a Juma'a yayi huɗu ba a Sokoto akan harancin hoto. Ina Nottingham fa, sai aka aza da shi nake. Wata Juma'a na zuwa aka yi taimin raddi a free huɗu ba. Ban sani ba sai da wani ya kira ni ya ce, malam, yau ka sha raddi a free huɗu ba. Ya ce ya ce post ɗinka ne kai na Facebook na cewa na magana hoto. Na ce ban ma san abin da ake ba wallahi, ban ma san kaza ba. Amma daɗi na ban ce a gaya min wani masallaci ba ne, ban yadda aka gaya mini wane ne ba. In ko wani ya zo ya ce min malam an zage ka, ce kakka gaya min. Na farko ka gaya min wani mallami ne, kuma ka gaya min wani masallaci ne, ba ta haka nan ta tafiya. Kowanne ne kawai ya wuce. Ba so in ji wani ya zage ni ya kasance na ji haushin shi ko ya sa ni ma na ce in rama. Allah Ubangiji ya muna rahama. Dai mu tafi. Sana'a ɗaukar hoto ba ta da kyawu, ita ce mafi munin sana'a.
Ita ce mafi munin sana'a, sana'a ɗaukar hoto, ya kasance za ka ɗauki hoto a biya ka. Ita ce mafi munin sana'a, ya kasance kana ɗaukar hoto. Har dai masu ɗaukar mata a wuya. Dukkanin malamai sun ce akwai uzuri na yin passport domin a yi amfani da shi a yi tafiya ko wani abu da ya kama da haka. Amma haka ɗaya mata su tsaya suna buki a ɗauke su, kaga ya fi muni, ko haka ɗaya wani ya poster a ɗauke shi wanda ya yi budi. Wallahu ta'ala a'lam.
A wuce ga tambaya ne wajen jawo ta ba. Wanda yake tambaya shi, malam, sallar tarawihi da ake yi tana mamaye gurbin raka'o'i biyu da ake yi na rawatib na bayan sallar isha?
Eh, idan an yi raka'a 13 suna mamayewa. Cikin hadisin da ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi raka'a 13 cikin abin da ake lissafawa da su da wa'annan rawatib. Saboda haka idan mutum ya yi rawatib, akwai wanda ya zo 15, don haka suna shigewa ciki dai, kuma wanda ya tashi ya yi sannan ya shiga cikinsu babu laifi, amma suna shiga ciki, sai ka yi niyyar biyu da cewa rawatib ne. Wallahu ta'ala a'lam.
To an ce tambaya guda ta rage, amma akwai wasu bayan Allah guda biyu da suka fito daban-daban. Ɗaya ce Allah yana son awa kakarsa addu'a, tana kwance ba ta lafiya sosai. Ɗaya kuma ce yana son ɗan uwansa ciyaman na Kebbe, shi ma na kwance asibiti bai lafiya, yana son a yi masa addu'a. Ciyaman na kwamitin tafsir Mallam Hassan shi ma ce yana son Allah a sa mahaifiyarsa cikin addu'a. Sai ni kai na da kan magana ina son a sa ni cikin addu'a. Allah shi ma mai son ƙarin mata ta biyu shi ma na son a sa cikin addu'a.
Ayi salatu ya addu'a. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. Wayanda ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya, wayanda adda lafiya Allah ya sa lafiyar ta amfane su, wanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ka ji kansu na musulmi ya rabbal alamin. Idan namu lokaci yayi Allah ka sassauta mana azabar ɗiban rai, kuma Allah ka sa mu cika da imani ya rabbal alamin. Allah ka shige mu ga abin da ba mu da iko akai, Allah ka yi muna tsaye ga abin da ba mu da iko akai, Allah ka taimake mu kada ka yi taimako akan mu, Allah ka shiryar da mu ka shiryar ta hannun mu ya rabbal alamin. Allah ka ƙara tabbatar mana tsaro a wannan jiha ta Sokoto da Zamfara da Katsina da Niger da sauran jihohin da ke fama da rashin tsaro ya rabbal alamin. Allah ka ba mu lafiya da abin da lafiya ka ci. Allah ka bunƙasa tattalin arzikin mu ya rabbal alamin. Masu buƙatar haihuwa Allah ka ba su, wanda Allah ya ba Allah ya taya su reno ya rabbal alamin. Allah ya taya su tarbiyya ya rabbal alamin. Masu aure Allah ka taya su riko, wayanda ke son ƙarin aure Allah ka ƙara musu kuma ka ba su ikon riƙa matan cikin adalci ya rabbal alamin. Allah ka yi taimako da mu, ka yi taimako ta hannunmu, ka taimako su ta hannunmu ya rabbal alamin. Allah ka yi muna tsari daga azabar kabari ya rabbal alamin. Allah ka sa mu inuwa kar da babu inuwa sai taka ya rabbal alamin. Allah ka sa mu aljanna, Allah ka yi muna tsari daga wuta ya rabbal alamin. Allah inda muka yi kuskure Allah ka yafe muna. Allah inda ya ta shiga Allah ka yafe muna, mun tuba Allah ka yafe muna. Duk wani kuskure na gangan ko na kuskure da ba mu sani ba ko mun sani Allah ka yafe muna. Allah muna tuba, kai ne mai karɓar tuba, Allah ka karɓi tuban mu. Allah ka yi muna mu'amala da abin da ka cancanta, kai wanda mai karɓar tuba ne, Allah kai mai gafara ne. Allah kada ka yi muna mu'amala da abin da muka cancanta, mu masu sabo ne, masu rauni ne ya rabbal alamin. Allah ka gafarta muna, ka gafarta ma iyayenmu da kakanninmu ya rabbal alamin. Allah shugabanninmu Allah ka taimake su, ka aza su ga dabarar da ke amfani su ta amfani jama'a su ya rabbal alamin. Allah ka tilasta musu yi muna adalci. Allah ka tsare, Allah ka hana su yi muna zalunci ya rabbal alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiud du'a wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum. Zan wuce da sauri.